Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana da abin da malamai suke kira nafahatu, kamar busa ta turare, lokaci-lokaci sai iska ta buso, amma busa ta me? Ta yaddar Allah da rahamarsa da isa ne. Haka yake wa al'umma annabi alaihi salamu, ba ji ba gani. Juma'a sai ya buso ta daga huɗu alfijir har zuwa faɗuwar rana. Ran juma'a, ran Alhamis da daddare, ana cewa liman ya sallama daga sallama garba, assalamu alaikum, to daga nan al-mawkibul ilahi yake farawa. Akwai mawkib kamar hawa na sarauta Ubangiji yake yi duk daren duniya. Yanzu la rabbuna ila sama'i duniya kullu lailati, duk dare sai ko yau sai an yi, za a dinga shela ana neman wa yake son abu a yi masa. Duk abin da kake da buri ko na duniya ko lahira nema ake a lokacin kwana bacci da saleba. To ga na faha ce ilahiya yana ta yi kullum sai ya yi ranar juma'a kuma. Amma sauran darare sai cikin can dare ake, amma rana dan Alhamis daga faɗuwar liman, duk limamin da ya assalamu alaikum daga magarba, wannan maukibin ya fara. Komai kake so zai haɗe zuwa alfijir ya keto. To sauran darare kuma akwai lokatai, lokaci ya bambanta da wani, ba lokaci ɗaya ba ne, balle a wato mutum ya fake shi ko ya kwance sa sai lokacin ya tashi a kurin lalabansa ake yi. To wannan ne. To sannan Ubangiji subhanahu wataala daga cikin wannan nafahatinsa sai ya ba mu Ramadanu. A Ramadanu kuma sai ya keɓanci goman ƙarshe da alfarma. Sannan a goman ƙarshen ko sai ya keɓanci dare ɗaya da alfarma, kuma sai ya ɓoye shi, sai dai ka bi goman kaf ko ka samu. Shi kuma wannan daren ya fi wata 1000, khairu min alfi shahri. Sannan daren na ƙadari ne, ƙadari iko yake nunawa da isa da wadata, kyauta yake wadda ba ta da iyaka, kuma sai wanda iso ya zaɓa yi musu kyautar, kuma sai irin kyautar da yake so. Wannan na tabbata yana iya wa mutum ɗaya a wannan daren ƙwaya ɗaya shi kaɗai, yana iya masa kyauta ta kai miliyan 100, ba ɗaya da ta kama da ɗaya. Lai mana mafaka yana wannan. To goman ƙarshe kenan na Ramadan. To goman farko na wannan wata wanda yau muka shiga sun fi wa'yancan, sun fi wa'yancan. Saboda alfarmarsu Ubangiji ya rantsuwa da su, ce wal fajr, sai ce wala yalin ashir. Bal annabi sahabbai suka tafi annabi sai ke cewa babu wa'yansu ranaku a cikin kwanukan shekara wanda aiki ya fi soyuwa gurin Allah daga wa'yannan kwanaki 10 na Zulhijja. Sai sahabbai suka ce walal jihadi fi sabilillah, hadda jihadi fi sabilillah. Sai annabi alaihi ce walal jihadi fi sabilillah. Wannan masu nawa suke kiransa al'adafu tilqai. Yace walal jihadi fi sabilillah, ya ce sai dai sharadi ɗaya, wanda ya fita da ransa da dukiyarsa bai da komai ba, to shine kadai daidai da wannan koyi fi shi. Amma in ba wannan ba, to ba ko jihadi mutum ya fita bai kai wanda ya aikin ibada na alheri a cikin wannan kwana 10 ba. To sun da zuwa suke, to kaga gaggawa a cikinsu salati ga annabi alaihi salam, hailala, zikiri, tasbihi, istighfari, karanta alqur'ani, sadaka, sallah, sada zumunci, sasanta tsakanin masu gaba ko wasu ka kansu su sasantu. Wayannan su ne abin da ake so a yi ta yi. Amma malamai sun ce takabiri ina daga cikin wanda ya fi gwaɓin lada a ciki, kai ta yawan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ai ta yi. Sannan a cikin taran kwana 10 to ya ware ɗaya ya fito da ita fili, ba irin na Ramadan ba, ita ce yau mu Arafa. Ranar Arfa ita ce ranar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi a duniya gaba ɗaya. In ta zo tasa ce, kowa da kashi ke nan. Taron da ake a Arfa, halla ne sun iya halitta suke haɗuwa. Shi kansa da ya tafi aikin hajjin ya ta faɗan maganganu alaisa masu alfarma. Yana tafiya sai na Abubakar ya gan shi ya waiwaye a Usman, ya ce Rasulullah, ban taɓa ganin kai haka ba. Sai shi annabi Yunus Na ji ya taho yana talbiya zai wuce, sai ce na ga Annabi Musa alaihi salam akan raƙumi da abaya ya saka ta kuma da akala ya riƙe ta raƙumin wadda aka tufka ta da igiya ta da wato zarbar dabino. Haka ya dinga yi, an ga wani, an ga wani, duk tarko shi ake. Ko wannan da za a yi shi za a taya ranarsa ce. Allah yana yin alfarma, yana rahama salama wadda bai baya irin ta a tsawon shekara. Babu ranar da Iblis yake zazzaɓi ikanjame ya dinga kururuwa irin ranar, irin yadda zai ga Allah ina ruwa da zunzurutun rahama da alfarma a wannan rana ta Arafa. Wanda suke filin Arfa dama suna gindin indararo, a gindin indararo kansu yake zubowa da amma sauran ana nan ana ta yi. To saboda haka wannan yana daga cikin gaggawa. Duk wanda Allah ya sa ya samu kansa a wannan lokaci, sai mu iya ƙoƙarin mai hannu baka hannu ƙwarya kafin ya wuce, domin wuce zai yi. In sun wuce ba kowa ne yake da tabbas dan zai sake dawa ya ta mutum ba. To shi sa ake gani mantar irin wayannan abubuwan. Eh, to Allah ya samu dace. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.